Tsira wa ƙannenta fararen idanunta, tana tunanin abin da za ta faɗa musu. Har Momi ta fice daga falon. Aiko Fa'iza da Iman suka dame ta da tambaya. Gashi ita guraren da ta sani kaɗan ne a cikin garin Ilori. Tana gudun kada su ƙure ta. Limshe fararen idanunta ta yi a hankali saboda tuno wasu daga cikin sunayen guraren sayayyar da ta sani. Don haka a tsanake ta shiga lissafowa. Fa'iza ta ja numfashi ta fesar. Ni na ɗauka ma wasu muhimman gurare zai kai ki, kawai sai ya kama yawo mall da ke. Yanzu duk fitar da kuka yi, shopping kuka tsaya, mu da muke ta jiran ku ku dawo ki ba mu labarin wuraren shaƙatawa daban-daban. Amma yaya Al'amin bai kyauta ba, tun da ya ƙi kai ki inda zaki sha kallo bayan ya san ke ɗin baƙuwa ce. Taɓa baki Muwadda ta yi. Don Allah ku bar ni na huta, surutun ku ya fara shiga cikin ƙwaƙwalwa na. Idan kin huta zaki ba mu labari, in ji cewar Iman. Zan ba ku labari, Iman ta ce. Ni gaskiya ba zan tsaya sai kin gama ja mana rai ba. Gara na hau sama a gurin yayi Al'amin ɗin ya bani labarin inda kuka je. Mamaki ya kama Muwadda, a zuciyarta ta ce, wai shin waɗannan yaran wasu irin yara ne masu ƙwaƙwar son jin labari haka? Har sai sun sa mutum ya yi ƙarya, domin gaba ɗaya yaran gidan haka suke da son jin labarin ƙwaƙwaf. Idan aka ɗauke ita, ita kaɗai ce ta fita daban a cikinsu gurin son jin labari. Ita ma ba ta sani ba ko dan ba ta yi rayuwa a cikinsu ba ne ya sa take haka. Wadda ta dubi Iman, don rashin hankali, daga dawowar mutum ko hutawa bai yi ba za ki je ki dame shi da shirme, ba za ki bari sai ya sauko ki tambaye sa ba? To shikenan big sister, an bari. Na jira har ya gama hutawar sai ya bani labari mai gamsarwa ba irin nake ba. Wadda ta miƙe cike da sanyin jiki ta nufi hanyar ɗakinta tana cewa, ke dai Allah ya shirye ki, wannan bakin naki Allah ya sa kar ja miki masifa. Shiru suka yi gaba ɗayansu ba tare da kowace a cikinsu ta ce komai ba har Muwadda ta ƙarasa shigewa ɗakinta ta bar su na zaune. Yayin da a zuciyar Fa'iza addu'a take Allah ya sa yayi Al'amin yayi tasiri a zuciyar Muwadda, tunda ta lura shi ma son ta yake. Ta san matakar suka daidaita kansu ba za ta saurari MA ba, tun daga dukkan alamu ba ta son shi, shine yake wahalar da kanshi a kanta. Da daddare ana cin abinci a falon Daddy, Al'amin ya shigo. Iman ta kalle shi tana dariya. Haɗuwa kenan kai yaya, da ganin wannan kwalliyar zance zaka je wurin Anti Latifa. Aiko yana ɗaga hannu ya kai mata dundu a baya. Kin ci gidanku ke da zancen zani. Aka fashe da dariya gaba ɗaya. Daddy ya ce, gaskiyar Iman mana, idan ba taɗi za ka ba ina za ka a daidai wannan lokacin? Cikin dariya ya ce, Daddy, Allah babu inda zan je, ka daina kula maganar wannan tsohuwar. Ni da ba aure zan yi a kwanan nan ba, ina ni ina zuwa taɗi. Hajiya Zuwaira ta ce, kai kaga ba na son ƙaryar banza, da kake zuwa baka ga ɓata lokaci ba sai yanzu. Ya dubi Hisan, mama na je ki ɗaki na ki ɗauko min abinci na, ni ma a nan zan ci. Daddy ya ce, ya gajiyar ku ta yawo? Yau dai mama na ta ga gari. Al'amin ya ɗan razana kaɗan saboda yana tsoron kar ya ce bai kai ta ko ina ba, ran Daddy ya ɓaci, domin ya lura Daddy yana matuƙar ji da ɗiyarsa. Kafin ya yi magana Muwadda ta ce, Daddy, mun sha yawo, na yi kallon gari sosai. Ta faɗi hakan don kar ya ce ba su je ko ina ba, gobe a ce ta sake shiryawa. Faiza ta yi saurin cewa, ba fa ko ina suka je ba, duk wayan nasu a siyayya suka kare. Muwadda ta ce, ƙarya ne Daddy, mun je wurare da dama, na ga gidan sarkin garin nan da gidan gwamna da dai sauransu. Alamin ya kalle ta yana murmushin jin daɗi tare da kashe mata idonsa ɗaya yana murmushi. Baki ba su labarin na kai ki gidan zoo ba? Ta ɗan yi dariya. Oke, na manta ne, har gidan namun daji duk mun je. Hajiya Zuwaira ta ce, cewa za ku yi duk kun gama zagaye gari. Al'amin ya ce, gaskiya yau Aisha ta yi kallo sosai. Jin sunan da ya ambata yasa aka kwashe da dariya. Har Ihsan tana neman ɓarar da tiren da take ɗauke da shi. Nace wallahi da kin ɓarar min da abinci, ajiye sunan uwa zan yi a gefen na naɗa miki na jaki. Cikin dariya ta ce, kai yaya Al'amin, banda abinka ina ka taɓa ganin an doki uwa? Aiko za a fara daga yau. Suka saka dariya. Iman ta yi saurin cewa, ai kai ne yaya. Ka taɓa jin an kira antin Wadda da wannan sunan? Daddy ya ce, banda abun ku, dan an kira mutum da sunansa na gaskiya sai ya zama abin dariya? Al'amin ya ce, raba da su Daddy, sun ji sunan mai daɗi ba irin nasu ba. Ya faɗa yana kallon inda Wadda take zaune. Fa'iza taɓa bakinta ta kana ta ce, to kuma yau dan kun fita yawo tare sai kuma ka ce mu sunanmu ba shi da daɗi sai nata. Daddy ya yi dariya. Fa'iza baki da dama, ke dai baki rabo da tsokanar yayanki Al'amin.
Al'amin ya ce, "Ka bar ni da ita, sai na cire mata haƙoran gaba in bata daina kafirin surutun nan nata ba ita da Iman. Ashe mu kusan ganin haƙoran ya gaban goshin Momi," in ji cewar Ihsan. To shi yayi kullum sai ya dinga cewa surutu gare mu, ai duk gidan nan maganganu ne idan aka ɗauki antin Muwaddat. Al'amin ya zaro ido waje yana dukan bayan Iman, su waye maganganu? Ta miƙe da sauri tana dariya, wallahi kai ne oga kwata-kwata a magana, don dai ba za a sai da kai a magana ba. Ni kwanan nan tun da anti ta zo gidan na ji ka rage magana. Ta ƙarasa tana kwasa da gudu. Ganin ya miƙe, aiko duk falon babu wanda bai dara ba. Ya koma ya zauna yana kallon inda Muwaddat take domin ya ga yanayin yadda fuskar ta yi. Babu yabo babu fallasa, tana normal kamar tun sanda ya shigo. Ya gyara zama sosai yana kallon ta. Gaba ɗaya ta sha jinin jikinta saboda yadda idanunsa ke yawo a jikinta. Cikin haka wayar ta ta ɗauki ƙara. Tsam ta miƙe tsaye ba tare da ta ɗauki wayar ba, ta nufi hanyar ɗakinta. Ya bi bayanta da wani irin kallo mai tsima zuciya. Komai nata na burge shi, yanayin tafiyarta, dirin jikinta, maganarta, kai komai nata ya yi masa a rayuwa. Irin kalar matar da yake da muradi kenan, ya dinga jin tamkar ya ce ta dawo ta zauna ya ci gaba da kallonta. Sai da ya daina hango ta sannan ya ɗauki idanunsa a kanta, yana sakin nan nauyin ajiyar zuciya. Kana ya janyo kular abinci. Nisan ta ce, ya dai yayana, na ga kana sakin numfashi. Ya dago ya dube ta, oke ke ma ido zaki saka min kamar wancan yar barza? To wallahi zan fasa miki baki ke ma. Iman da dawowar ta kenan ta ce, shikenan yau za a gan ku a rana da yar gaban goshinka. Mu kuma abokan gaba sai mu gan ku a rana. Yau dai na gode wa yaya, yau dai zai tura gwamnatinki. Zo nan munafuka, yaushe kika koyi laɓe? Ta kwasa da gudu, ba za a zo ba, ka samu jakar duka ko? Gaba ɗaya suka sa dariya har Momi da Daɗi. Tun kafin ta karasa shiga ɗakin wayar ta tsinke, ta zauna a bakin gado tana sauke ajiyar zuciya tana jujjuya wayar a hannunta. Ta rasa dalilin da yasa duk lokacin da kiransa zai shigo wayar ta take jin yanayin jikinta na sauyawa. Duk sai ta dinga jin tamkar ana zarar ranta. Idan tana tare da shi kuwa komai nata zai tsaya ya daina aiki. Saɓanin yanzu da ta taso daga falon, duk irin kallon da Al'amin yake binta da shi, san bata ji komai a jikinta ba, sai haushinsa ta ji yana shiga zuciyarta. Ko sekon 5 bata yi da shigowa ɗakin ba wayar ta sake ɗaukar ƙara. Ta koma ta jingina bayanta da abun gado sannan ta ɗauka. Hello ƙanina, ya kake, ya gida? Ya tunani na, ya kewata? A komai lafiya ƙalau. Ya kake gaya min yadda ka yi kewata? Idanunsa ya runtse saboda yadda sautin muryar ta yi masa duran makiya a ƙirjinsa. Da ƙyar sa muryarsa ta fito. Lafiya lau wadda tsina, sai dai kin manta baki tambayi abu ɗaya ba. Baki tambaye ni a sha'awar ki ba. Kewarki kuma? Baki kaɗai bai isa ya bayyana hakan ba, saboda wallahi ke dai ki bari kawai, don wallahi wadda kin gama da zuciya na. Jiya kwana ne ina kallon nonuwanki, don Allah ki turo min wasu yanzu na kalla tun da baki bani jiya na kalla ba. Kin gama ijiye wannan maganar, ɗazu na yi miki kira ya fi sau 5 baki ɗauka ba. Muryar ta a matuƙar sanyaye ta ce, ba na gaya maka wanka zan shiga ba. Kar mu yi haka da ki Muwaddat, duk abin da kike faɗa min ban taɓa jin ban yarda da shi ba sai yau. Haka nan jikina ya bani, kin fito wani guri yau, ki gaya min gaskiya kar ki min ƙarya, ina kika je? Sanyayyen ajiyar zuciya ta sauke tana murmushin ƙarfin hali a ranta. Awal, sai dai a bar shi kawai. Kin yi shiru, kin bar ni riƙe da waya. To me kake son na ce? Ki ce komai ma, amma ki faɗa min gaskiyar inda kika je. Da ƙyar ta fisgo magana. Ni ne ba inda na je fa. Aishatul Muwaddat ya kira complete name ɗinta wanda take take hakan ya haddasa mata sakin nan nauyar ajiyar zuciya. Yaushe kika koyi ƙarya? Samsam ɗabi'ar ƙarya baya ɗaya daga cikin ɗabi'unki. To me yasa zaki koyi yin ta? Ɗazu bayan na yi ta kiran ki baki ɗauka ba. Na kira Momi, ita ce ta tabbatar da kun fita da wancan maganan nan mai shegen surutun tsiya.
Gabanta ne ya shiga faɗuwa. Ta yi shiru ta kasa cewa komai illa numfashi da take saukewa a hankali a hankali, tare da rintsa idanunta gam. Yanzu abin da zaki min kenan Muwaddat, bayan sai da nace kar ki kuskura ki fita zuwa ko ina har sanda zaki dawo, amma kika fita. Kin san kuwa yadda na ji a lokacin da Momi ta faɗa min? Sai lokacin ta yi ƙarfin halin cewa, to ni yaya kake son na yi? Daɗi ne da kansa ya ce ya kai ni yawo na gagari, bayan da damar da zan yi. Shine ni kika nemi raina min hankali ko? Babu komai, amma kar ki sake bin sa ko ina, matuƙar kina buƙatar zaman lafiyar ki da ni.
Idan kika sake bin sa yawo, za mu yi faɗa wanda ban ga mai shirya mu ba. Murmushi ta yi, ka je ka da wata magana, kamar wani mijina, to mu yi faɗan mana. Ni ai ba na tsoron mu yi faɗa da kai. Idan ka sa wasa ma zan saka lambar ka a diverting, sannan na yi blocking ɗinka a WhatsApp, na ga ƙaryar is. To ki yi a yanzu mana, ai za ki iya, ya faɗa yana jin tsaki. Kana nufin na yi blocking ɗinka, na yi deleting number ɗinka? Wani dogon tsakin ya ja da ƙarfin gaske, ba tare da ya sake cewa komai ba ya katse kiran. Aiko take ba tare da ɓata lokaci ba ta saka lambar sa a diverting, sannan ta shiga WhatsApp ta yi blocking ɗinsa, tana rintsa idanuwanta. Anya ko za ta iya rayuwa babu shi? Anya zuciyarta za ta iya ɗaukar wannan nauyin? Ba zan iya ba, ta ba wa kanta amsa. Gaba ɗaya ta shiga damuwa, gabanta ya dinga faɗuwa. Kar fa yi zuciya da ita, ta san halin miskilancinsa, don haka sauri ta shiga WhatsApp ta yi unblock ɗin lambobinsa, sannan ta cire shi a diverting. Tana gama cire su a diverting ya kira ta, jikinta na rawa ta ɗauka ta manna wayar a kunnenta, tana sakin numfashi. Dariya ya shiga yi mata sannan ya ce, Muwaddat kenan, kin san Allah gabana ya faɗi fa. Me yasa kika min irin wannan wasan? Me yasa kika min wannan wasan? Kin kyauta kin ji? Cikin wata irin raunaniyar murya tamkar za ta zub da hawaye ta ce, wallahi na yi diverting ɗinka, na yi blocking duka numbers ɗinka, sai kuma na ji ba zan iya ba. Ban san dalilin da yasa na kasa haƙuri ba, amma wallahi kana min ganganci. Wai har da cewa in yi blocking ɗinka? Wata rana za ka sha mamaki na. Ni kuma da kika yi blocking ɗina, ji na yi gabana ya yi wani irin mungun faɗuwa. Gaba ɗaya zuciyata ta tsaya ta daina aiki na wani lokaci, kafin daga baya ta dawo daidai. Na ji zuciyata tana min zafi fiye da tunaninki, saboda ban yi zaton za ki iya diverting ɗina ba, ballantana block. Tsoron da na ji guda ɗaya ne, kin sa zuciyata tana yaudara ta akan ke ma kina so na. Kawai sai ma na ji cewar ba ma so na kike yi ba. Wannan shine kawai abin da ya bani tsoro, ba wai blocking ɗina ko diverting da kika yi ba. Amma ko yanzu idan kin ji har yanzu ba kya so na, wallahi na yarda ki yi blocking ɗina. Ki min komai da kika ga dama, ni soyayyar ki kawai nake nema ba komai ba. Idan kuma ba kya so na, to me amfanin kasancewa ta da ke? Dan na ji kina ta min wani barazana da sauransu. Ke fa na ga alamar dole so kike na kaskantar da kaina a gurin ki. Ina son ki fiye da tunaninki, amma wallahi ba zan karɓi kaskanci ba. Ko aure muka yi ki bar kallon wai dan kin girme ni yasa zaki dinga min wulakanci. Ya ja huci yana sakin numfashi. Lallai yaron nan ya ga wurin bacci na. Ka ga wurin bacci na, dole ka raina ni. Kaga abin da ake nema ido rufe, wasu na neman su gani ba su gani ba. Kai ka gansa a sadaka, to kar dai ka manta. Dai ni antinka ce har yanzu. Daɗi na da ke akwai saurin son juyawa mutum magana. Matsayinki na antina daban, haka zalika rashin kunya daban. Idan dai kika mar rashin kunya da wulakanci ne dai ba za mu shirya ba. Ai bai kamata ba abin da kike min, ke kanki kin san bai dace ba. Ya ma za a yi haka kawai ki ce za ki yi blocking ɗina? Sai muna zaune lafiya sai ki ɗauko tsirfar da za ki yi min kaza, za ki yi min kaza. Na fa lura so kike in ta binki ina cewa dan Allah Muwaddat ki yi haƙuri. Haka kike son in ta yi miki ko? To never in history Muwaddat, idan mafarki kike ki yi maza ki farka. Muhammad Awwal ba zai taɓa zamowa haka ba. So kike na zamo mara daraja a gurinki. Ai abin da na yi shine ya dace. Ya za a yi ki faɗa min haka idan bakin raina ni ba? Wallahi sai ka yi min fiye da haka saboda ni mai daraja ce. Kai yanzu ba za ka bani haƙuri ba kake nufi? Ya ce, haƙurin me zan baki to? Matsalata da kai girman kai wallahi. Ko da yake baka san daɗi na ba. Inda ka san daɗi na da gudu zaka bani haƙuri, ko da kuwa tattaka maka wuya na yi ba za ka ce komai ba, bare common blocking. Ya saki muskilallen murmushinsa sannan ya ce, wallahi kina bani dariya yau. Wato dan ban san daɗin ki ba ne. Ki gane wani abun wadda ko da yake na san ma kin gane, bai kamata kina nuna dole mutum sai ya kaskantar da kansa a gurin ki ba. To ni laifin me na miki? Ban miki laifin komai ba, asali ma ke ce kika man laifi. Wai ke ce kika man laifi kuma kike nunawa kamar ni ne, har kina son ki ƙure ni, haka ake yi? Ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, faɗa min laifin da na yi maka. Ka ce za mu yi faɗa, ni kuma na ce idan mun yi faɗa zan yi blocking ɗinka, in yi deleting numbers ɗinka. Ka ce min yes ka yarda, faɗa min laifi na a nan. Ta karasa maganar tana sauke nauyar ajiyar zuciya da ƙarfin gaske, tana rintsa idanunta.
Awul ya wuce tunaninta, ya wuce duk inda ta yi tsammaninta. Ba zato ta tsammanin ta sake jin sautin muryarsa a hankali. "I love you, Aisha na." Shiru ta yi ba tare da ta maida masa martani ba. Haka zalika sai hucinsa da numfashinsa yake buso mata ta cikin wayar. A hankali ta katse kiran tana fidda numfashi sama-sama. Ta san matukar bata yi saurin katse kiran ba, za ta fallasa abin da ke cikin ranta. WhatsApp ɗinta ta shiga kai tsaye, contact ɗinsa ta shiga, ta tsira wa hotonsa da ke kan DP ɗinsa idanunta, tana kallon ƙaramin bakinsa mai shape ɗin love. Sai da ta kalla sirrinta, sannan ta fita ta shiga status, nan ma wasu hotunan ta gani, sai dai ba shi kaɗai ba ne, shi da abokan karatunsa ne da suka yi karatu a London. Saƙo ta tura masa, ji bakinsa.
Ko second 2 ba a yi ba, sai ga voice ɗinsa ya shigo. Jikinta na rawa ta shiga contacts ɗinta tana buɗe voice ɗin. Ta ji sautin muskilallen murmushinsa wanda ya sa ta yi saurin lumshe idanunta, sannan ta ci gaba da sauraron sa. To a ji bakin nawa, shi ne ya burge ki, ke daman na lura ba so na kike yi ba, kawai sha'awa ta kike yi, ba tun yau na karanci hakan a tattare da ke ba. Baki na yake sha'awa, ni kuma Allah son ki nake yi da gaske. So nake na yi rayuwa da ke, rayuwa ta har abada. Ya karasa tare da buso mata iskar bakinsa, wanda take sa jikinta ya mutu. Ta shiga jin wani iri a gaba ɗaya sansar jikinta. Ki ban nono na, please. Kwanciya ta yi rubda ciki tare da janyo fillo ta manna a kirjinta, ta soma ƙoƙarin masa saƙo. Wayata babu caji fa. Wannan ba gaskiya bane Muwaddat. A ce gidan daɗi guda babu wuta har wannan lokacin. Ok, ashe fa yau baki wuni a gidan ba ko? Ya faɗa yana rintsa idanunsa, tamkar tana gabansa. Lips ɗinsa na ƙasa ya kamo ya yi ta tsotsa kamar zai cire, gaba ɗaya jikinsa tsuma yake. Hannunsa duka ya ɗaura kan joystick ɗinsa da ke miƙe tana kokawa a cikin wandonsa. Ya dafe yana ci gaba da tsotsar lips ɗinsa. Cikin minti 2 ya buɗe idanunsa ya ce, ki turo min kawai, shine kwanciyar hankali na da naki. Idan ba haka ba zan addabi rayuwarki da kuka yau. Don Allah ki turo min duk. Ya wani marairaice mata kamar zai yi kuka. Please kin ji Muwaddat ɗina, ke man taimako na ƙarshe, daga yau zan sake cewa ki turo min ba.
Ta yi murmushi tare da miƙewa zaune, ta cire 'yan rigar baccin da ke sanye a jikinta. Ta saura daga ita sai pant da bra, ga zunduma zunduman balls ɗinta sun bayyana kamar za su bulluƙo waje, tsabar cikarsu. Ta shiga kallon su ba tare da ciro su daga cikin rigar nono ba, kai ta ɗaukar masa saman breast ɗinta, ta tura masa, sannan ta koma ta kwanta lamo babu komai a jikinta, tana jiran shigowar saƙonsa idan ya gani. Ni ban ga komai ba fa, gaba ɗaya sun yi duhu, ke da na san nonuwanki masu matuƙar haske ne da sheƙi, gashi kuma ki ɗaukar min su cikin bra ɗin nan da na tsana, please ki cire su na gansu. Mararar su kinji, sake ɗaukar min wasu please kinji. Ta ƙi ciro breast ɗinta kamar yadda ya buƙata daga cikin bra, ta sake ɗauka ta tura masa. Wayyo Allah, wayyo Allah na, ke Muwaddat, inna lillahi Muwaddat. Dan Allah me yasa yake min haka? Na ci daga shi kenan yau ne ƙarshe fa. Please sake turo min dan girman Allah, kar ki haramta min ganin wannan nonon a yau. Inna lillahi kawai yake yana furtawa, yana fidda numfashi sama-sama yana huci. Bari in yi miki kiss, ki turo musu murararsu. Nan ya shiga turo mata kiss babu ƙauƙautawa, wanda ya sa gaba ɗaya jikinta ya sake mutuwa. Ta ji babu abin da take buƙata a wannan lokacin kamar ta kasance tare da shi. Gaskiyar Malam Bahaushe da ya ce, wasu matan suna suka tara, na rantse da Allah kin san Allah, ban taɓa kallon nonuwa tsayayyu ba, sannan cikakken nonuwa irin naki ba my love. Nonuwanki sun yi babu ƙarya wallahi. Idan Abi da Ummi suka hana ni aurenki zan yi musu lalata fa. Ta numfasa saboda duk ta gano wayo yake son yi mata, nan ta turo masa breast ɗinta. Ita kuma bata sake bari ya gansu murarar su kamar yadda yake sai da saman su, shi ma yau din ne ƙarshe kamar yadda ya faɗa. Muryar ta a sanyaye ta ce, lalata kuma me hakan yake nufi? Kawai ki share, ya waske da zancen ya ci gaba faɗa mata kalamai masu sanyi da zaburar da zuciya wanda zai sa ta turo masa da abin da yake so. Haka ya dinga yi mata wayo don dai ta ɗaukar masa nonuwanta ta tura masa ya kallo, amma ta ƙi. Dole ta sa ya binciko na da ya shiga kallo yana tsiyayar da ruwan jikinsa. Tsawon lokaci suka ɗauka suna chatting da junansu kafin daga baya ta ce, bacci nake ji. Banayya, bari na shiga wanka na fito. Ta ijiye wayar ta shiga bathroom, wanka ta yi ta fito, ta sake ɗaukar wayar don ta san ya turo mata saƙo. Tana duba ta ci karo da voice ɗinsa, ta zauna gefen gadon sannan ta kunna cikin wata irin sanyayyar murya, tamkar ta mashayi ya ce, Aisha, Aisha, Aisha na.
Don Allah ki ciro min nonuwan ki, kin ji? Tana gama saurarar abin da ya faɗa ta kashe wayar gaba ɗaya ta kwanta. Idan ya gabata online zai haƙura ya bar ta. Haba, wannan jaraba har ina? So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin mu ji ya za su kasance tsakanin Aisha da